الله بن عمر.
Daga Abdullahi ɗan Umara.
بن الخطاب.
Ɗan Khattabi.
وعن عبد الله بن عمر أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال:
To Abdullahi ɗan Umar ɗan Khattabi cewa Sayyidina Umar ɗan Khattabi ya ce:
يا رسول الله.
Ya ma'aikin Allah.
أيرقد أحدنا وهو جنب؟
Yanzu ya halatta mutum ya je yi bacci da janaba? Ya halatta mutum ya je yi bacci da janaba?
قال: نعم.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya halatta. Sai dai a nan akwai wato hani na karhanci. Ba a san mutum ya dinga kwanciya da janaba a jikinsa. Ba a san mutum ya dinga bacci da janaba. Idan mutum janaba ta same shi, shari'a ta nuna masa to idan bacci zai yi, to yayi cikakkiyar alwala. Alwalar da ba ta sallah ba ce. Mutum ya yi alwala sannan yi baccin da wannan alwalar. Eh, amma makaruhi ne mutum yake kwanciya da janaba. Allah ya gafarta mana a rayuwa duka. Idan da yawa al'ummar musulmai suna bacci da janaba. Ba wajen hani din ma daɗewar janaba a jikin ɗan adam tana kawo masa ci baya a cikin abubuwa da yawa. Ci baya a wajen munajati da ruhi da adada ruhinsa, munajatinsa da Allah da tsakakowar ruhi din. Eh, akwai matsaloli fashalu na daɗewa da janaba a jiki ko da ba baccin ba. Wannan wallahi wani karatu ne mai zurfi. Daɗewa da janaba a jiki kawai ma ba a yi wankan ba. Shi sa mai ahadari kaga ya kama wannan karatun. Wala yajuzu liman la yaqdiru alal ma'il barid an yati zawjatahu hatta yuddal alata illa an yata lima fala shay alayhi. Illa an yata liman nan yana nufi bai samu ruwan wanka ba, to wani dan jinkirin tunda mafarki yayi shi ba za a kama shi da yayi laifi ba saboda illa janaba. Allah ya saka Khalifa Sanusi na farko wanda ya gagara ya ce duk wanda zai bari bayan da janaba a jikinsa ya minti 5 bai wankan janaba ba, in dai dan mace ne na fi ƙarfinsa, dan shi ba zama da janaba. Khalifa Muhammadu Sanusi na farko nake nufi, ba wannan ba, wannan ban sani ba. Kuma baya zama ba alwala. Wali ne tammi da aka yi shi Sarki Sanusi baya zama ba alwala. Eh, wani bature ya taba yawo da shi ƙasashen duniya kwana da kwanaki, da yadda ake cewa wannan ba mutum ba ne, haka yake faɗa. Saboda haka magana gaskiya wannan hadisi yana nuna asalin ba haramun ba ne. An gane ko? Yawa, amma akwai illa wajen dadewa da janaba ba wanka, dadewa da janaba ko a ci abinci da ita. Inda dama da janaba ta samu dan adam, ki masa yi wanka, wannan sirrin wilaya ne. Eh, Allah ya ba mu ikon ta dabi'in sa.
إذا توضأ أحدكم فليرقد.
Kaga nan idan ɗayan ku yi alwala, kaga ita ma alwalar ba wajibi ba ce, to amma ka je ka yi alwala. To in dai ka za ka je ka tashi in tsoron taɓa ruwa kake yi, eh, har ka je kai alwala ka shafa kai ka sha, ba sai kai wankan ba ma. Eh.
وعن أم سلمة رضي الله عنها
Daga sai da Ummi Salama, Allah ya kare da gare ta,
زوج النبي صلى الله عليه وسلم
abokiyar haɗin zaman manzan Allah shine zauji, muna cewa matar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
قالت: جاءت أم سليم
Ta ce: Ummu Sulaiman ta taɓa zuwa gurin manzan Allah,
امرأة أبي طلحة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت: يا رسول الله، إن الله لا يستحيي من الحق.
matar Abu Talha, ta zo gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta ce: Ya ma'aikin Allah, ni gaskiya akwai abu da nake son yi tambaya, amma ai mun afuwa. Allah fa baya barin gaskiya, kaga nan baya jin kunya. Shehi ya ka zauna a nan ga gurin ka nan sai di ya kake mun haka ne? In ba za ka dinga zuwa makaratun ma ni sai in daina zuwa nema ba. To haba, ya sai di kake mun haka da darajar ka da girman ka, kana fa da gado a zawuyan nan. Eh, wato karatun fiqhu daman dai haka ake yin sa cikin jin kunya, cikin jin nauyi, kuma har abada haka abin yake. Kaga Sayyidina Aliyu a wajen maganan mazi ba mu kidadu ya nema ba, ya tura manzo Allah. Ita ma musulmin tana so ta tambayi wani abu ne, to amma abin ya zama kaman akwai Al'auranci al'auranci kuma shi gurin kunya ne. Shi yasa masu aiki da hankali wanda suke hallakar da matasa, in dai wannan gurin za su bi, to gaba ɗaya da tafan addini sai an soke su. Sai an soke su. Ko ba haka ba? Saboda haka za ta tambaya tana jin kunya ne. Ta ce amma ni na sa akan gaskiya nake, Allah ma baya bari. Inna Allah la yastahi. Kamar ka ce Allah ba ruwan sa da jin kunyar nauyin ya faɗi gaskiya. Shine kamar ma'anar shi ke ne.
فهل على المرأة من غسل إذا هي احتلمت؟
Idza hiya hatalamat.
نعم.
Wai idan mace ta je ta yi mafarki, ita ma ta gama ni ya zuba, kamar yadda ɗa namiji baligi yake bacci ya gama ni ya zuba. Ita ma mace in ta irin wannan mafarki ana jima'i da ita, mani ya dinga zuban mata, za ta yi wanka? Yanzu da ba ta tambaya ba da abin da ba ya shiga cikin rikici ba kenan a cikin al'umma manzo Allah. Sai ta ce ai Allah fa baya bari, ni ma ba zan bari ba tunda abu ne yake damu. Ita mace duk wilaya ta haka, namiji duk wilayarsa. Tun matsayin ka gurin Allah, Allah ya sa ma sha'awa, kana nan da sha'awa. Yanzu wani kullun zikirin Allah yake, amma zakarin sa mai yake, kuma ba zai kwanta ba. To me zai ba sai da ya zo mutumin da yana sallah kawai zangaren sai tashi ba, ko bai gama mai ziya ya ce wala bi qiyami zakari ayil inaz. Yanzu mutum zai zo sallah har ya gama tun daga ka mutu sallah ta zuwa salamu alaikum, a zakarin sa kyam yana ta tunani wai mai matsayin sallarsa. Kai nake tambaya.
Ai.
Ya shi ne ai. Ko ku abin mamaki ne? Sai shari'a ce. To kaji. In ce mafarki yanzu wannan mai aiki da hankali sai ce kai yanzu ka karanci wannan hadisin, ka je ka gaya ubanka haka, ko uwarka ce ka safarta uwarka haka. Ya ce ya wannan shari'a ce ta manzo Allah. Eh, afara'aytum ma tunun antum takhluqunahu am nahnu. Allah ne ya ce mai ku bani labari maniyin da kuke yi. Ba ya Qur'ani bace? To sai dai soke Qur'anin zaka yi nan ma. A can ma cikin suratul qiyamah ta akwai maganar mani. Eh, amani tumna ko ya kharuj min bayna sulbi wa tara'ib, menene cikin atarik ɗin nan min ma'in dafiq. Duk magana ce ta mani. Eh.
من أي شيء خلق.
Eh, min nudufatin kalaka. To haka za ka ji ana kawowa. To mu je dai karatunta.
Na'am.
Zai za ce wankan janaba?
فقال رسول الله
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce i
إذا رأت الماء.
In ta ga mani, kaga nan ma a ruwa ake ne, ba wai ruwan mani.
Na'am.
وعن عائشة رضي الله عنها قالت:
Daga sai da Aisha Allah kare da gare ta ta ce
كنت أغسل الجنابة من ثوب النبي صلى الله عليه وسلم.
ina wanke mani janabata, nan mani take ne, ina wanke mani a jikin tufafin manzo Allah.
فيخرج إلى الصلاة.
Kuma in na wanke iya gurin ya fito sallah shi a cikin tufafin.
Na'am.
وإن بقع الماء
Kan alamar ruwan wankewar janaba Nana. Sau jama'a sai dai imani. Irin waɗannan hadisai su ne ‘yan yanka da reza, ‘yan ta'addan addini suke cewa bai dace a gaya annabi haka ba. Kuma shi annabi shari'a ce. Eh.
وفي لفظ لمسلم:
A wani lafazi na Imam Muslim:
لقد كنت أفركه من ثوب رسول الله صلى الله عليه وسلم.
ni kankare shi ma nake a jikin tufafin annabi ba sai na wanke ba. To nan kuma an ka ɗauki nan kai kuma ka faɗi naka sai ka wanke.
Na'am.
Ba kankarewa ba ne naka. Shi wanda ya fito daga jikin manzo Allah ɗahiri ne.
Na'am.
Eh.
فركا.
Ina kankare shi kankarewa.
ويصلي فيه.
Kuma ya sallah a iya kankarewa. Farkan wato kankarewa ko kwarzanewa ko? Eh.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله
Daga Abi Hurairah Allah ya kare ya gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce
قال: إذا جلس بين
shabi hal arba.
نعم.
Idan namiji ya tsuguna a tsakanin gaɓoɓinta guda huɗu, wato ƙirji da ƙirji da cinya da cinya, kaga a nan siffanta ma jima'in ne. Ehe.
ثم جهدها.
Sannan yayi ƙoƙari a kanta har yayi inzali ko aka samu mujibul hashafati Dan dama ɗayan biyu ne, ko dai inzali ko mugibul hashafati.
فقد وجب الغسل.
Wanka ya wajaba na janaba.
وفي لفظ
A wani lafazin na hadisin Imam Muslim, ko da bai maniyi ba, ko da bai inzali ba, ma'ana in dai an samu gibul hashafati.
وإن لم ينزل. وعن أبي جعفر.
An gane karatun? Inda dama an yi irin su da yawa a baya a fage tun daga kawaidi. Yanzu madarar gurin ka zo usuli kenan. Na'am.
وعن أبي جعفر محمد بن علي بن بن الحسن بن
Daga Abi daga Abi Jafar. A mai bina hankali. Eh, ayo kai mun wannan ba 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 daga wa?
وعن أبي جعفر.
Daga Abi Ja'faru.
محمد بن علي.
Muhammadu dan Aliyu.
بن الحسين.
Dan wato Aliyu dan Husaini, Husaini dan Aliyu. Wato hadisin na Ahlul Bait Rasulullahi ne. Eh, silsila ta gidan Annabi ce. Silsila ce zahabiyya.
رضي الله عنهم.
Allah ya kare yadda gare su kaf Ahlul Bait Rasulullah. Yanzu masu ƙaunar sayyidina Rasulullah da ahlul baitihi, ga hadisin ahlul baitina.
أنه كان هو وأبوه.
Shi da babansa.
عند جابر بن عبد الله.
Sun zauna a gurin Jabir dan Abdullahi. Ga su Ahlul Bait Rasulullahi kuma.
وعنده قوم.
A gurin Jabir dan Abdullahi akwai mutane kaman almajirai ko abokan zama na halka.
فسألوه عن الغسل.
Sai suka tambaye shi ya lamarin wanka yake.
فقال.
Sai ya ce shi Jabir dan Abdullah,
يكفيك صاع.
Ai kwano guda ya ishe ka, mudu guda ya ishe ka na ruwan wanka.
فقال
Ruwan wanka kaman manyan kofuna huɗu. Wannan yana magana karanta ruwa ne, ta dalilin ma'i yake magana a kai. Eh.
فقال رجل.
Sai wani mutum ya ce,
ما يكفيني.
Kai, ni fa jikina babba ne, kwano guda ai bai san ba. Eh, kwano guda bai ishe ni ba, ya kamata a ce da ƙari.
فقال جابر.
Sai Jabiru ya ce,
كان يكفي من هو أوفى منك شعرا.
Wanda ya fi ka yawan gashi ma wannan ruwan ya ishe shi, shine sai na Rasulullahi.
وخيرا منك.
Kuma ya fi ka ai hadda ƙari. Yawwa, to alaka to ala.
يريد رسول الله
Yana nufin Annabi, tunda Annabi ya karanta ruwa, kai maka ƙoƙarin karanta ruwan yake masa ne. Amma dan kai da duro, wankan ka yayi. Diram mai cin jarka 9 ko 10, kai wankan janaba da shi. Wankan yayi, amma kai barna, kai israfi. Yawa, akwai cikakkiyar buta da matsayin ta kwano guda misali, kai da ita ya isa. Samun wankan buta ake kiransa. Eh.
ثم أمنا في ثوب.
Sannan sai ya gamo mu cikin tufafi guda, shi Jabir ɗan Abdullahi.
وفي لفظ.
Eh, wato ya lulluɓo mu kenan. Wataƙila sunna yi musalsala inda Annabi ya lulluɓe su, ahli baiti Rasulullahi ne. Wafi A wani lafazin kuwa,
وفي لفظ. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفرغ الماء.
Annabi ya kasance yana kwaranya ruwa a kansa sau uku.
على رأسه ثلاثا.
Inna Allah wutrun yuhibbul wutra.
قال رضي الله عنه.
Allah ya ƙara yarda gare shi ya ce,
الرجل الذي قال ما يكفيني.
Mutumin da ya ce ɗin nan, ni fa jikina mai faɗi ne, mai yawa ne, ruwan nan kwano ɗaya ba zai ishe ni ba. Wannan mutumin da aka ce rajulun, aka kashi mubuhami, ranar za a ta'arifinsa.
هو الحسن بن محمد.
Shine Hassan ɗan Muhammad ɗin.
بن علي بن
Dan Ali, shi ma ahli baiti Rasulullahi ne.
رضي الله عنه.
Dama ko ai kakansa ya fi shi ai. Wane mutum? Ai darajar kakansa suke ci.
أبو محمد بن حنيفة.
Sunan babansa sunansa Muhammad dan Hanifa. To wannan ba jinin Fadima ba ne. Shi wannan mai tambayar. Domin bayan rasuwar sai da Fadima, shi sai na Ali ya auri Hanifiya. To duk yayin da suka fito ahli baitin Rasulullahi ne, amma ba yayan Fadima ba. Eh, ana kiransu Hanifawa kenan. Muhammad bin Hanifa. Wato kishiya ce ta Sayyida Fadima, amma ba lokaci da suka zauna ba. In dai Kaji an faɗa Ahlul Bait an danga za su san Hanifiya, to waccan mata ce. Su ma Ahlul Bait Rasulullahi ne, saboda ai sai na dan gidan su annabi ne. Ai ba ma sai na da 'ya'yan Jafar ma Ahlul Bait ne. Jafar dan Abi Talib, 'ya'yan Abbas ma haka, 'ya'yan Aqilu ma haka. Eh, Ali Hamzata ma su ma Ahlul Bait Rasulullahi ne. Sai dai mafiya tsada daraja ta farko wanda suka fito daga Sayyidina Ali da Sayyida Fatima. Yawa. Sun mu'ammana ya lulluɓe mu da tufafi, shi Jabiru ya lulluɓa mana tufafi. Shine ammana. To alhamdulillah an kai ƙarshen fasalin ne. Alhamdulillah. Gobe ma ai rana ce sai a ɗora da wani koshi. Alfatiha. Amin amin.